Ka yi ƙoƙari ka damƙi ƙasar nan koda da hannunka ne, ka zuba ta a cikin aljihunka. Ina da fatan ka taho da maganin da aka ce ka haɗa da ƙasar ka barbaɗa. Gyaɗa masa kai Alhaji Kabir ya ce masa e. Ga wani saƙo daga tashar Algaita Media, muna tallata muku sabon shafinmu mai suna Hausa Novel Audio. A wannan shafi za ku iya sauraron mu kai tsaye kamar yadda kuke ji a nan. Za kuma ku iya sauke dukkanin littattafan da muka wallafa zuwa kan wayarku. Sannan kuma za ku iya riga mu kammala karanta littattafan da muke karantawa. Ku ziyarce mu akan wannan adireshi www.hausanobelaudio.com.ng. Ga wanda ba zai iya rubutawa ba ko don neman sauƙi, ku yi mana magana a shafinmu na WhatsApp. Za mu tura muku link ɗin kai tsaye, ko kuma ku duba ƙarƙashin wannan bidiyo a shafinmu na YouTube da Facebook, ko kuma ku aika mana saƙon sirri wato inbox a Facebook. Da zarar kun yi magana, wannan link zai bayyana a gare ku.
Na nuna suna.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Kafin wani lokaci mutuwar Inna Larai ta karaɗe ciki da wajen jihar Kano sakamakon kasancewar 'ya'yanta masu kuɗi ne, sannan kuma manya-manyan ma'aikatan gwamnati ne, kama daga tarayya har zuwa cikin gwamnatin jiha.
Farko da ke na fara.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka tsare mu da sharrin maƙiya da mahassada. Sanarwa aka dinga yi a gidajen talbijin da kuma gidajen rediyo da lokacin da za a yi jana'izar ta. Lokacin da saƙon rasuwar Inna Larai ya je kunnen Alhaji Kabir, jikinsa ba ƙaramin sanyi ya yi ba. Alhaji Kabir sai ringa ji a cikin zuciyarsa tamkar dai bai kyauta ba, shi da kansa ya san bai aikata daidai ba. Ciro wayarsa ya kira abokinsa Alhaji Musa. Tun kafin Alhaji Kabir ya yi magana, Alhaji Musa ya ce da shi, "Abokina, barka da wannan lokaci. Ina fatan ka ji labarin rasuwar Inna Larai, don na ga ana ta maganar har a NTA aka sanar. Dama yanzu nake shirin in kira ka in ce da kai, ka shirya mu je a yi suturarta da mu." Alhaji Kabir jiki babu ƙwari, murya a sanye ya ce masa, "Abokina, gaba ɗaya na kasa jin daɗi a cikin zuciyata tunda na sami labarin rasuwar wannan baiwar Allah. Nake jin zuciyata san babu sukuni, yanzu kuma sai na shirya na je gurin suturarta. Anya kuwa kana ga wani abu ba zai biyo baya ba? Ni sai nake ganin tamkar Alhaji Abdulrahman zai iya tayar da ƙayar baya." Murmushi Alhaji Musa Lawan ya ce, "Alhaji Kabir kenan, wani lokaci sai ka riƙa bani dariya. Ai ina so in sanar maka cewa aikin gama ya gama. Ai an riga da an gama komai. Abin da nake so in gaya maka shine yanzu ka fuskanci gabanka. Ina nufin ka fuskanci ragowar aikinka da yake gabanka wanda boka ya baka. To ai kai wannan ma dama ce ta samu a gurinka.
Za ki rasa tsara domin
Idan muka je muka kai ta makabarta, to ba sai ka fakaici idanun mutane ka ɗabi ƙasar kabarin ba. Tunda dai ka ce da ni, boka ya ce ƙasar sabon kabari za ka yi aikin da ita. Sannan kuma kai matuƙar bani mamaki da har ya zuwa wannan lokaci kake tantama akan aikin wannan hatsabibin boka. Shin in tambaye ka ma, idan har zai tayar da maganar, kana ganin za ka kai har ya zuwa wannan lokaci bai yi maka maganar ba? Za ka sha matuƙar mamaki idan har muka halarci taron suturar tata. Za ka ga tamkar wani abu bai faru ba. Ina matuƙar mamaki a kanka da har yanzu kake tantama game da aikin wannan shu'uman boka. Ajiyar zuciya Alhaji Kabir ya sauke ya ce, "To shikenan, Allah ya kai mu goben. Ƙarfe 10 na safe suka ce ko?" Alhaji Musa ya ce da shi, "Eh, ƙarfe 10 na safe, saboda ka san cewa akwai 'ya'yanta na nesa sai sun ƙaraso tukunna." Tattaunawa suka ci gaba da yi da shi da Alhaji Musa Lawan. Shawara Alhaji Musa Lawan ya ci gaba da bashi yana ƙara masa ƙarfin gwiwa game da al'amarin. Har sai da Alhaji Kabir ya ji cewa gaba ɗaya fargabar da take cikin zuciyarsa ta kau baki ɗaya.
Washe gari da safe Alhaji Kabir ne yake shirye-shiryen zuwa gaisuwa, amma ga baki ɗaya jikinsa babu ƙwari, yanayinsa gaba ɗaya babu walwala. Hajiya Kalisa ce ta kalle shi ta ce masa, "Habibi, sai haƙuri. Hakika Inna Larai uwa ce a gare mu, uwa ce da ba za mu taɓa mantawa da ita ba da kuma irin gudunmuwar da ta bamu a rayuwa. Mace ce mai karamci da kuma mutunta mutane. Sai dai mai mata addu'ar Allah ya ji kanta, ya kai ni'ima a kabarinta, halinta na gari ya bi ta, amma gaskiyar magana ta sha matuƙar wahala. Baka ga ba lokacin da na je duba ta, jikin nata sam ya zama abin tausayi."
Samu na nuna suna.
Hajiya Khalisat na gama faɗin haka, gaba ɗaya jikin Alhaji Kabir ya ƙara yin sanyi, ya ce, "Gaskiya dai kam, ina uwa ce ta gari, babu abin da za mu yi mata, ba kuma abin da za mu ce, sai dai mu yi mata addu'a, Allah ya ji kanta ya rahamshe ta." Yana gama faɗin haka ya wuce gaba, Hajiya Khalisat na biye da shi a baya har suka je parking space. Mota ya ɗauka, wannan karan ko direba bai tafi da shi ba. Tuƙi yake yi amma gabansa sai dukan uku uku yake yi. Gaba ɗaya ba shi da sukuni a rayuwarsa, haka dai yake tafiya. Amma duk da halin da yake ciki, hakan bai dami Hajiya Khalisat ba. Sai take ɗauka cewa kamar jimamin zafin mutuwar ne yake dukansa. Ganin yadda Inna Larai take mace ce wadda ta ɗauke su tamkar ‘'ya'yanta, mace ce wadda ba ta da matsala ko ƙwaya ɗaya ko kuma wani hali mara kyau. Haka dai suka tafi, suna tafe a cikin mota babu mai tankawa wani gabaki ɗayansu har zuwa lokacin da suka isa gidan. Lokacin da suka je, Hajiya Kalisa fitowa ta yi kai tsaye ta wuce zuwa cikin gidan. A daidai wannan lokaci har an fito da gawar Inna Larai za a sallace ta a kai ta gidanta na gaskiya. Dubunnan mutane ne suka halarci jana'izar tata. Bayan an sallace ta aka wuce da ita ya zuwa makabartar Tarauni. Alhaji Musa Lawan ko jana'izar bai samu ba, sai daga baya a makabarta ya sami Alhaji Kabir. Bayan ya kira shi yana tambayarsa inda za a kai ta. Bayan an ɗauke ta an saka ta a cikin kabarinta da aka haƙa mata, har an fara tura ƙasar gurin. Alhaji Musa Lawan ya lallaɓo ya yi wa Alhaji Kabir raɗa a kunne yana faɗin, "Wannan fa ita ce damar da kake da ita, ka yi ƙoƙari ka fakaici idan mutane ka damƙi ƙasar. Ka yi ƙoƙari ka damƙi ƙasar nan koda da hannunka ne, ka zuba ta a cikin aljihunka. Ina da fatan ka taho da maganin da aka ce ka haɗa da ƙasar ka barbaɗa." Gyaɗa masa kai Alhaji Kabir ya ce masa, "E, sai dai amma ina jin wani iri, ina ji kamar na fasa," ya faɗa ƙasa-ƙasa yadda babu wanda zai ji su. Alhaji Musa Lawan wani irin kallo ya watsawa Alhaji Kabir, sannan ya ƙara matsawa kusa da shi ya ce masa, "Dabara dai ta ragewa mai shiga rijiya. Nan gaba duk abin da ya biyo baya to kada ka yi kuka da kowa, ka kuka da kanka. Idan ka fi so ka biyo dare ka ɗiba ka zo har asirinka ya tonu, to kai ka sani." Yana faɗar haka ya ja gefe guda ya tsaya ya ƙara sauya fuska, alamin yana cikin jimami. Duk wanda ya ga Alhaji Musa Lawan zai tsammanin mutuwar Inna Larai ce ta tsima shi har ya kasa kataɓus a gurin.
Masoyiya ba macuciya.
Bayan an gama rufe Inna Larai, an gama karanto mata addu'o'i, har an fara juyawa ana tafiya. Alhaji Musa ne ya ƙiftawa Alhaji Kabir idanu. Alhaji Musa ne ya ƙarasa bakin kabarin inda su Alhaji Abdulrahman ke tsugunne suna yi mata addu'o'i. Shi ma Alhaji Musa Lawan ƙarasawa ya yi gurin ya tsugunna yana yi mata addu'a yana karanta Falaki da Nasi. Ganin haka Alhaji Kabir ya gane cewa sainin ne Alhaji Musa Lawan ya yi masa, shi ma ƙarasowa gurin ya yi bakinsa ɗauke da addu'a ya tsugunna. Sun jima a wurin a tsugunne kafin suka miƙe. A miƙewar da za su yi ne Alhaji Kabir ya jefar da wayarsa, tsugunnawa ya a ta ɓangaren da ya jefar da wayar tasa, da zumar ya ɗauki wayarsa, ya baza babbar rigarsa, a nan ne ya sami dama ya damƙi ƙasar kabarin da kuma wayarsa. Baki ɗaya ya zuba a cikin aljihunsa. Ƙafa ya sa ya gyara daidai gurin da ya ɗebi ƙasar kabarin. Sannan suka juya suka tafi, suna gaba su Alhaji Abdulrahman suna biye da su a baya.
Gani ba da ke na saba farin ciki na mai raba.
Tashin farko lokacin da Alhaji Abdulrahman suka haɗa idanu da Alhaji Kabir, Gaba ɗaya ji ya yi kansa ya sara, ya ji kansa ya masa dim, ya masa wani irin mugun nauyi. Wani abu yake son tunowa a cikin ƙwaƙwalwarsa, amma sam al'amarin ya gagara. Sai ma soyayya ta abota da ya ji tana ƙara shiga cikin zuciyarsa. A ɓangare guda kuma ga wani irin kwarjini da Alhaji Kabir ɗin ya yi masa. Tunda suka haɗa ido da shi sau ɗaya ya gagara ƙara haɗa idanu da shi. Ga wani saƙo daga tashar Algaita Media, muna tallata muku sabon shafinmu mai suna Hausa Novel Audio. A wannan shafi za ku iya sauraron mu kai tsaye kamar yadda kuke ji a nan. Za kuma ku iya sauke dukkanin littattafan da muka wallafa zuwa kan wayarku. Sannan kuma za ku iya riga mu kammala karanta littattafan da muke karantawa. Ku ziyarce mu akan wannan adireshi www.hausanobelaudio.com.ng. Ga wanda ba zai iya rubutawa ba ko don neman sauƙi, ku yi mana magana a shafinmu na WhatsApp. Za mu tura muku link ɗin kai tsaye, ko kuma ku duba ƙarƙashin wannan bidiyo a shafinmu na YouTube da Facebook, ko kuma ku aika mana saƙon sirri wato inbox a Facebook. Da zarar kun yi magana, wannan link zai bayyana a gare ku.
Danna subscribe sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.